Nan kuma ga waɗannan 'yan ta'adda, waɗannan malamai da suka yi maganganu na ta'addanci, ya sama musu uzurin cewa al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. 'Yan uwa salafiyina kuma yana cewa abinda ba su aikata ba ya ce nan gaba yana sa rai za su aikata. To kaga 'yan uwa musulmi, ko wannan kadai ya isa ya tabbatar da cewa wannan bawan Allah masoyin zuciya ne, kuma akwai abin da ya sa shi yake waɗannan bayanai, amma ba bayanai ne da ake yin su don kare gaskiya ko kuma don neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba. 'Yan Boko Haram sun yaƙi sojoji da 'yan sanda cikin fushi, su ma ka ba su uzuri. Sannan mu ma da muka ce sayan bindigogi da tura 'yan daba su saro kan wani cikin dare, da yaban Usama ibn Ladin, da yaban Tanzimul Qa'ida, da muka ce duk wannan kuskure ne, idan maganar mu kuskure ce a wajenka, to mu ma ka nema mana uzurin cewa mai yiwuwa mun yi hakan ne cikin fushi. Yahya Tudun Wadaya aka kake wa mutane ƙarya, baka san cewa wannan yana daga cikin sufofin munafukai ba? Yahya Tudun Wada, wa zaka iya kawo wannan maganar daga bakinsa? Wane ne cikin ƴan uwa salafiyina ya taba buɗe baki ya ce duk malamin da ya fada cikin bid'a to dan bid'a ne? Idan ya ce malaman sunna, kada ku ɗauka wai yana nufin malaman sunna na ainihi na gaskiya. A'a, yana nufin waɗannan malamai ƴan almuntada, mutanen Usama ibn Ladin. Ibn Sa'id Raslan malami na ne har yanzu, kuma malamin Dr. Kabiru Lawan Garba ne. Dr. Kabiru Lawan Garba shi ma yayi karatu gaban Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Duniya ta ba da shaidar cewa babu wanda ya yaki aƙidar haddadiyanci a yanzu wannan zamani kamar Sheikh Muhammad Ibn Sa'id Raslan, idan ka ɗauke Sheikh Rabi' Ibn Hadi Al-Madkhali. Tare da haka wai mu ɗaliban Sheikh Raslan, wannan bakin baki da umi shi wai da an masa raddi to za a ga sojojin salafiyya. Wato kawai da an masa raddi to shikenan, akwai waɗanda ya tanada cikin wasu matasa marasa kunya masu zagin masu mutunci da kuma taɓa mutuncin masu mutunci, ya tanade su. Wato da an masa raddi to sai su tashi su ba da amsa. Wai mu ne wai ake ce da mu 'yan haddadiya, mu da muka yi karatu gaban malamin da ya fi kowa faɗa da 'yan haddadiya. Wai mu ne wannan bawan Allah na Tudun Wada, wannan bawan Allah da yake yashi a arewacin Najeriya a garin Kaduna a unguwar Tudun Wada. Wai wannan bawan Allah shine har yazo ya san abin da ake kira haddadiya, har yake kiran wai mu ne haddadiya. Kai ba ma haddadiyar na asali ba, wasu matasa ne da suke kama da haddadiyar wata goma, wata goma su nake waraddi a cikin wasu ƙasashe na Afirka ɗin nan. Amma tare da haka wannan bakin baki dahumi da bai ma san me ake kira haddadiyar ba, bai ma san suwaye yan haddadiyar ba, ayar ma bai iya karantawa ba, ya karanto ayar kuskure. Ƴan uwa musulmi, kafin mu ji maganar Yahya Tudun Wada, bari mu ɗan yi bayani a taƙaice abin da ya shafi karatun shi wannan malami da ake kira da suna Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba. Mu ma ka shigar da mu cikin wannan ka'idar mana, al-khata'u fil afwi khairu min al-khata'i fil uquba. Ya akai waɗannan mutane guda biyu su suka samu damar shiga wannan ka'idar su kaɗai? Mu kuma abin da ma ba mu aikata ba, abin da ma kai kanka ka san ba mu da alaka da shi, bai da alaka da mu, ka zo kana ƙoƙarin ka liƙa mana irin waɗannan abubuwa, kamar yadda zamu zo nan gaba za ku ji ƴan uwa musulmi.
أنا همكم، أنا غمكم، أنا سقمكم، أنا سمكم في السر والإعلان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau muke 28 ga watan biyar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana 1442, wanda ya dace da 12 ga watan 1 2021. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin manya-manyan aƙidu na addinin musulunci shine duk mutumin da ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, ya nisanci shirka, ya tsayu akan tauhidi, to wannan ba a kafirta shi dan ya aikata wani saɓon Allah. ‘Yan uwa musulmi, wannan yana daga cikin aƙidu na addinin musulunci da suka tabbata da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, suka zo cikin sunnar manzan Allah Sallallahu alaihi wasallama, cewa duk musulmin da ya nisanci shirka, ya yi riko da tauhidi, to aikin da zai aikata na saɓan Allah baya fitar da shi daga musulunci. Wato la yakfurul muwahhidu bizunub, mai tauhidi baya kafurta kawai dan ya aikata zunubi. ‘Yan uwa musulmi, ko da manya-manyan zunubai ne, alkaba'ir, ko da manya-manyan zunubai, musulmi mai tauhidi ya fada cikin wasu manya-manyan zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, waɗanda ake kiransu da suna alkaba'ir, su ma ba sa kafirtar da shi. Faɗawarsa cikin manya-manyan zunubai baya fitar da shi daga addinin musulunci. ‘Yan uwa musulmi, wannan aƙida ce tabbatacciya cikin littafin Allah, wannan magana aƙida ce tabbatacciya cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma tare da haka, wannan mutum da ake kira da suna Muhammad ibn Sarur Zainul Abidin, shugaban waɗannan 'yan bida'a da ake kiransu da suna As-Saruriyin, bari ku ji 'yan uwa musulmi inda shi wannan ɗan bida'a da ake kira Muhammad ibn Sarur Zainul Abidin yake kafirta musulmin da baya shirka, musulmin da ya riko da tauhidi, yake kafirta su a sanadiyar wani saɓan Allah. Wannan aiki da shi Muhammad ibn Sarur Zainul Abidin yayi a nan, wato aƙida ce cikin aƙidu na Khawarij. Cikin manya-manyan aƙidu na Khawarij shine takfiru almuznibina min almuwahhidin. Su Khawarij suna kafirta duk wanda ya aikata wani zunubi, ko da kuwa yana cikin masu tauhidi, musulmin da suka yi imani da kadaita Allah subhanahu wata'ala da ibada, ko da bai fada cikin wani nau'i na shirka ko nau'i na kafirci ba, in dai ya aikata wani babban laifi cikin manya-manyan zunubai, to sai su kafirta shi. Haka Khawarij suke. To shi ma wannan mutum Muhammad ibn Sarur ibn Naif Zainul Abidin ko Zainul Abidin, shi ma yana cikin waɗannan Khawarij da suke kafirta musulmi a sanadiyar aikata wani laifi cikin wato manya-manyan zunubai. ‘Yan uwa musulmi, Muhammad ibn Sarur Zainul Abidina cikin littafinsa mai suna Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, a daidai kan shafi na 158, Muhammad ibn Sarur yake cewa: falaysa min al-mustaghrab an takuna mushkilatu ityani adh-dhukrani min al-alamin ahamma qadiyatin fi da'wati Lut alayhi salam. Muhammad ibn Sarur yake cewa, wato yana yin shimfiɗa kenan kafin ya kai ga kafirta wato ashabul kaba'ir min al-muwahhidin, kafirta musulmi masu tauhidi a sanadiyar saban Allah, kawai sai a kafirta su, sai a fitar da su daga musulunci. To shine yake yin shimfiɗa, yake cewa falaysa minal mustaghrabi, ya ce baya daga cikin abun mamaki an takuna mushkilatu ityani dhukurani min alalamin ahamma qadiyatin fi da'wati Lut alayhi salam. Babu mamaki da muka ga cewa magana kan abin da ya shafi haramcin luwaɗi wani abu ne mai mahimmanci a cikin da'awar Annabi Lut alaihi salam. Wato duk wanda ya karanta Alkur'ani zai ga duk lokacin da aka kawo kissar Annabi Lut alaihi salam, to ana magana game da abin da mutanensa suke aikatawa na wannan babban laifi da ake kira da suna luwaɗi, shine itiyanu dhukurani min alalamin din kenan. Yace li anna qaumahu law istajabu lahu fi da'watihi ila al-iman billah wa adam al-ishrak bih lama kana listijabatihim ayyu ma'na idha lam yaqla'u an 'adatihim al-wahshiyya allati ijtama'u 'alayha. Muhammad ibn Sarur yake cewa li'anna qaumahu, domin su mutanen Annabi Lutu, law istajabu lahu fi da'watihi ila al-iman billah, da sun amsa kiran Annabi Lutu zuwa imani da Allah da kadaita Allah da ibada, wa adamil ishraki, suka amsa kiran dena shirka, suka nisanci shirka, suka yi riko da imani, lama kana listijabatihim ayyu ma'na. To wannan imani da suka yi da Allah da nisanta shirka bai da wata ma'ana, bai da wani amfani, idza lam yaqla'u an adatihim alwahshiyya, matuƙar ba su dena wannan mummunan aiki da suke aikatawa na luwaɗi ba, in dai ba su dena luwaɗi ba, to imaninsu da Allah da dena shirkarsu bai da ma'ana, bai da amfani.
'Yan uwa musulmi, wannan Muhammad ibn Sarur Zainul Abidin kenan cikin wannan littafi mai suna Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, inda yake kafirta wato 'yan luwaɗi. Luwaɗi babu shakka babban laifi ne cikin manya-manyan kaba'irul zunub, daga cikin manya-manyan laifuka da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, haramcinsu ya zo cikin Ƙur'ani da hadisi, shine luwaɗi. To amma mai luwaɗi idan musulmi ne, luwaɗin zai fitar da shi daga addinin musulunci? Wannan shine abin da ake magana. Wato yin luwaɗi ɗin zai sa ya kafirta, ya zama arne, ya zama mushriki? Yan uwa musulmi, ba haka abin yake ba, domin Allah subhanahu wataala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah subhanahu wataala baya gafara ga wanda ya mutu yana shirka. Sai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kuma Allah subhanahu wataala yana gafartawa wanda ya mutu yana aikata zunubin da bai kai shirka ba, bai kai kafirci ba, liman yasha'u, ga wanda ya so. To da a ce waɗannan zunubai su ma kafirci ne, su ma shirka ne, to da wanda ya mutu a kansu Allah ba zai gafarta masa ba, domin duk wanda ya mutu yana shirka Allah ba zai gafarta masa ba. To da Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai aka gane cewa ashe duk zunubin da bai kai shirka ba, bai kai kafirci ba, to ma'abocin wannan zunubi bai kafirta ba, musulmi ne ko da yana zina, musulmi ne ko da yana shan giya, musulmi ne ko da yana luwaɗi, musulmi ne, bai kafirta ba, sai dai a ce kawai imaninsa imani ne mai rauni, sai dai a ce da shi naqisul imani, ko a ce da shi fasiqun bi kabiratihi mu'minun bi imanihi. Amma a kafirta shi, a fitar da shi daga addinin musulunci, wannan aiki ne na khawarijawa. To ga wannan khawarijanci daga bakin Muhammad ibn Sarur Zainul Abidina. ‘Yan uwa musulmi, a dai cikin wannan littafi mai suna Da'watul Anbiya, Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, a juz'i na farko a shafi na 8, bari ku ji kuma abin da Muhammad ibn Sarur, shugaban 'yan Saruriya, yake cewa. Muhammad ibn Sarur yake cewa nazartu fi kutubil aqida, a wannan shafi na 8 kenan, yace na duba littattafan aqida, wato yana nufin littattafan magabata kenan na tauhidi da kuma aqida ta ahlus sunna. Yace fara'aitu annaha kutibat fi ghairi asrina, yace sai naga waɗannan littattafai an wallafa su ne ba a wannan lokaci namu ba. Wa kanat hululan liqadaya wa mushkilati al-asr alladhi kutibat fihi, yace su kuma waɗannan littattafai suna magana ne game da matsalolin da suka shafi lokacin da aka wallafa su. Wato wai littattafan aqida, littattafan tauhidi, littattafai da suke magana kan shirka, musamman ma littattafan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, domin yayi wannan magana ne a ƙasar Saudiya. Yayi wannan magana ne a ƙasar Saudiya domin ya soki waɗannan littattafai da ake karantarwa na tauhidi. Sai yake cewa wai suna magana ne game da matsalolin da suka kasance a lokacin da aka wallafa waɗannan littattafai. Yace raghma ahammiyatiha wa raghma tashabuhil mushkilati ahyanan. To wai nan zai ɗanyi abin nan ne, sai ya ce duk da cewa dai suna da ɗan muhimmanci, kuma a wasu lokuta matsalolin suna kama da juna, matsalolin wancan zamani da ya gabata wasu lokuta suna kama da matsalolin wannan zamani namu. Sai ya ce wali asrina mushkilatuhu, to wannan zamani namu yana da nasa matsalolin na daban, allati tahtaju ila hululin jadida. Mu wannan zamani namu yana da nasa matsalolin kuma yana buƙatar wato wasu sababbin hanyoyi da za a bi don a warware waɗannan matsaloli namu sababbi. Yace wa min samma, yace to daga nan zamu gane fa uslubu kutubil aqidati fihi kathirun min al-jafaf. Yace salan littattafan aqida da magabata suka wallafa, yace fihi kathirun min al-jafaf, yace yana kunshe da wato ƙeƙashewa ko bushewa, li'annaha nususun wa ahkam, domin waɗannan littattafai na aqida ba abin da suka kunsa sai nusus, wato ayoyi da hadisai, wa ahkam da kuma hukunce-hukunce na shari'a kawai. Yace wa lihada a'rada mu'zamu shababi anha, yace dan haka shi yasa samarinmu suka kaurace wa waɗannan littattafai na aqida, ba sa ƙaunar su. ‘Yan uwa musulmi, idan kuka lura da wannan magana ta Muhammad ibn Sarur Zainul Abidin, Za ku ga yana ƙoƙarin ya soki littattafai na aƙida, ya soki littattafai na tauhidi, ya nuna cewa ba a buƙatar su a wannan zamani namu, kuma an wallafa su ne a wani zamani wanda ya riga ya shuɗe ya wuce. Mu kuma wannan zamani namu yana da nasa matsalolin da suka shafe shi, don haka ba ma buƙatar waɗancan littattafai da aka wallafa a wancan zamani. Me yasa Muhammad ibn Sarur Zainul Abidin ya faɗi wannan magana? Domin shi ma yana daga cikin waɗannan mutane da ake kiransu al-Ikhwanul Muslimun. Yana da fahimta ta Ikhwanul Muslimina. Fahimtar Ikhwanul Muslimina ita ce, a taƙaice kenan 'yan uwa musulmi, zan taƙaice mana ita. Fahimtar Ikhwanul Muslimina ita ce, wato kada a yi magana game da saɓanin da yake gudana tsakanin musulmi na abin da ya shafi wasu aƙidu da suka shigo cikin musulunci, ko a yi magana game da wasu bid'o'i da suka shigo cikin musulunci. Suka ce a'a, wannan abu yana raba kan musulmi. Idan ka zo ka ce da su wannan shine shirka, wannan ita ce tauhidi, wannan shine tauhidi, wannan ita ce shirka, wannan ita ce sunna, wannan ita ce bid'a, sai Ikhwanul Muslimina suke cewa in kai wannan da'awa to zaka raba kan musulmi, zaka raba kan musulmi kuma zaka haifar da saɓani. Abin da ya kamata shine a yi magana game da abubuwan da ba saɓani tsakanin musulmi a kansu. Wato ai magana game da birrul walidaini da silatul rahimi, wato biyayya ga iyaye da sada zumunci da sauran ayyuka da waɗanda ba saɓani a kansu. Domin magana kan abin da ya shafi aqida, in ji Ikhwanul Muslimina kenan, suka ce yana haifar da saɓani, yana haifar da saɓani tsakanin musulmi. Don haka a daina magana game da aqida, a daina magana game da shirka da bid'a, kawai a zo a haɗu don a haifar da shugabanci na musulunci, ba don komai ba sai don siyasa. Domin idan suka yi magana game da shirka da tauhidi, suka yi magana game da bid'a da kuma sunna, to sun tabbata za su samu makiya, sun tabbata za a zage su, sun tabbata za a samu cikin musulmi waɗanda za su kyamace su, su ƙaurace musu. To su kuma suna so su kai matakin a zaɓe su a matsayin shugabanni, domin 'yan siyasa ne dama. Ikhwanul Muslimina 'yan siyasa ne. To shi yasa suke cewa a daina magana game da abin da ya shafi aƙida dan ka samu mutane kenan, dan ka samu mutane da yawa, dan ka samu masoya da mabiya. Ka daina magana game da abin da ya shafi shirka da tauhidi, ka daina magana game da abin da ya shafi wato sunna da kuma bid'a. To wannan shine abin da yasa Muhammad ibn Sarur Zainul Abidin a nan yake sukar littattafai na Ahlus sunna, littattafai na aqida da tauhidi da sunna da biɗa. ‘Yan uwa musulmi, wannan bawan Allah da ake kira da suna Yahaya Tudun Wada na jihar Kaduna ya fito yana ba da uzuri, yana ba da kariya ga manya-manyan malamai na Saruriya, riƙaƙƙun malaman Saruriya da muke da su a arewacin Najeriya. Wannan mutum da ake kira da suna Yahaya Muhammad Tudun Wada a jihar Kaduna ya kai matuƙa wajen ba su kariya, ya kai matuƙa wajen nema musu uzuri. Abun mamaki, wai har Yahaya Tudun Wada yake cewa wai tsananin fushi ne yasa suka yi waɗannan maganganu da suka yi. Wato lokacin da muka yi magana game da waɗannan riƙaƙƙun malamai na Saruriya, manya-manyan malaman Saruriya, manya-manyan malaman Almuntada, manya-manyan wato mutanen Usama ibn Ladin, da muka yi magana game da waɗannan malamai da suke yaban Tanzimul Qa'ida, malaman da suke yaban Usama ibn Ladin, malaman da suke ‘'yan Almuntada ne, ‘'yan Saruriya ne, da muka zo muka yi magana kan manya-manyan malaman Saruriya, sai wannan bawan Allah da ake kira da suna Yahaya Tudun Wada sai ya fito yake cewa mai yiwuwa waɗannan maganganu da suka yi sun yi su ne cikin fushi, sun yi su ne cikin matsanancin fushi, don haka suna da uzuri, a ba su uzuri, a kyautata musu zato. Abun al'ajabi kuma abun mamaki, Yahaya Tudun Wada mu kuma da yake ganin waɗannan bayanai da muka yi kuskure ne, Yahaya Tudun Wada bai ba mu uzuri irin yadda ya ba wa malaman Saruriya uzuri ba, bai ba mu uzuri irin uzurin da ya ba waɗancan malamai na Saruriya ba. Yahaya Tudun Wada, idan kana ganin bayanan da muka yi kuskure ne, cewa da muka yi Maganganun waɗannan malamai na ta'addanci, maganganun da suka yi na cewa za a tura matasa su yanko kan wane, a sai bindiga, a tanadi makamai, a yaƙi sojoji, a yaƙi 'yan sanda, a suka yabi Usama ibn Laden, suka yabi Tanzimul Qa'ida, idan har ka sama musu uzurin cewa sun yi haka ne cikin matsanancin fushi, to Yahya Tudun Wada, me yasa mu kuma ba za ka ba mu uzuri ba irin uzurin da ka ba su? Mu ma ai kamata yayi ka ba mu uzurin cewa waɗannan bayanai da muka yi, idan kuskure ne waɗannan bayanai a wajenka, to ka ba mu uzurin cewa mun yi su ne cikin fushi. Mu ma sai ka ba mu irin uzurin da ka ba waɗancan, duk da cewa mu ba mu ce a je a yanko kan wani ba, ba mu ce a sai bindigogi ba, wanda bai da bindiga ya mallaka, ba mu ce a harba bindiga da alburushi a dasa bom ba, ba mu faɗi wannan ba, ba mu ce a aje a kashe wani ba, ba mu yabi Usama ibn Laden ɗan ta'adda ba, ba mu yabi Tanzimul Qa'ida ƙungiya ta ta'addanci ba. Waɗannan mutane da suka aikata waɗannan laifuka gaba ɗaya, idan ka sama musu uzurin cewa sun yi su ne cikin matsanancin fushi, to mu kuma amsar da muka ba su, martanin da muka mayar kan waɗannan kurakurai nasu, idan kuskure ne a wajenka, me yasa ba za ka ba mu uzurin cewa mun yi shi ne cikin fushi ba? Ya kamata mu ma mu samu irin wannan uzuri da ka ba waɗannan malamai na Saroriya, malaman Saroriya da ka ba su uzurin sun yi waɗannan abubuwa cikin fushi, to mu ma da muka mayar musu da martani, kamata yayi ka kyautata mana zato, Yahaya Tudun Wada, mu ma ka kyautata mana zato, ka ce mun yi ne cikin fushi. Sannan Yahaya Tudun Wada, ɗaliban waɗannan malamai ‘yan Boko Haram, waɗannan matasa da suka sai bindigogin, suka tanadi makaman, kuma suka yaƙi sojoji, suka yaƙi 'yan sanda, suka yaƙi gwamnatin, su ma fa dole ka ba su uzuri irin uzurin da ka ba wa malaman da suka ce a sai bindigar. Malaman da suka ce a sai bindigogi, a yaƙi sojoji, a yaƙi 'yan sanda, a je a yanko kan wane, mun ba da wasici a kashe su wane ko bayan ranmu. Malaman da suka yi waɗannan maganganu, in ka na sama musu uzuri, in ka sama musu uzurin cewa sun yi hakan ne cikin fushi, to wanda ya yi aiki da maganar tasu shi ma gaskiya ya kamata ka nema masa uzuri cewa ya yi hakan ne cikin fushi. Wato 'yan Boko Haram ya kamata su samu uzuri a wajenka, Yahaya Tudun Wada, ka ba su irin uzurin da ka ba waɗancan malamai, cewa su ma sun sai bindigogi, sun tanadi makamai, sun yaƙi gwamnati, sun yaƙi sojoji cikin matsanancin fushi. Don haka su ma sai a ba su uzuri, a kyautata musu zato. Don kada ya zama uzuri da fushi ɗin na waɗannan mutane ne guda biyu kawai, su biyu kawai ake ba wa uzuri da fushi, ko kuma dukkanin musulmi ana kyautata masa zato, kamar yadda za ku ji cikin maganganun Yahaya Tudun Wada. ‘Yan uwa musulmi, Yahaya Tudun Wada yake cewa
Cewa na yi Sheikh Jafar da su Albani da su Mal Albani, Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Wato akwai maganganun da suke faɗa, zai iya yiwa maganar sun faɗe shi ne cikin fushi.
A cewa na yi Sheikh Ja'far da su Albani da su Malam Albani, Allah ya ji kansu ga baki ɗaya, wato akwai maganganun da suke faɗa, zai iya yiwuwa maganar sun faɗe shi ne cikin fushi. Kun ji abin da Yahaya yake cewa, Yahaya Tudun Wada yake cewa zai iya yiwuwa maganar sun faɗe shi ne cikin fushi. Zai iya yiwuwa sun faɗi maganar sun faɗe shi ne cikin fushi. To Yahaya, in dai wato zai iya yiwuwar sun faɗe shi ne cikin fushi, to su ma 'yan Boko Haram fa da suka sai bindigogi suka yaƙi gwamnati, zai iya yiwuwa fa sun sai bindigogi sun tanadi makamai ne cikin fushi. Su ma fa dole ka ba su uzuri, dole ka ba su uzuri. Yanda ka ba da uzuri ga wanda ya ce a sai bindigogin cikin fushi, to wanda ya siya shi ma ya saya cikin fushi, dole ka ba su uzuri su ma. Yahaya Tudun Wada ya ci gaba da cewa,
Wato ka san yana daga cikin ɗan uwanka in yayi kuskure kai ƙoƙarin ka bashi uzuri, sai in ya zama to ƙofar uzuri ya toshe gaba ɗaya.
Wato ka san yana daga cikin ɗan uwanka idan yayi kuskure ka yi ƙoƙarin ka bashi uzuri, sai in ya zamanto ƙofar uzuri ta toshe gaba ɗaya.
An gane ko ta ka'ida wai al-khata'u fil afwi khairu min al-khata'i fil uquba.
An gane akwai wata ƙa'ida wai al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. To wannan ka'idar, Yahya Tudun Wada, ta keɓanci waɗannan malamai guda biyu, ta keɓanci waɗannan malamai guda biyu da kake nema wa uzuri, ko kuma ka'ida ce da ta game ‘'yan uwa musulmi gaba ɗaya? Idan ta game ‘'yan uwa musulmi gaba ɗaya, to sai ka ba wa ‘'yan Boko Haram su ma uzuri.
Sai ka ba su uzuri, domin al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. Wannan ka'idar kai ka kawo ta da bakinka, Yahaya Tudun Wada. To don haka kai kuskure wajen ba da uzuri ai yafi sama da kai kuskure wajen wato yi wa mutane uquba. Sannan mu ma Yahaya Tudun Wada, idan kana ganin bayanan da muka yi kuskure ne, to kamata yayi a ce mu ma mu shiga cikin wannan ka'idar da ka shigar da su Malam Ja'far da Albani Zaria. Mu ma ka shigar da mu cikin wannan ka'idar mana, al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. Ya akai waɗannan mutane guda biyu su suka samu damar shiga wannan ka'idar su kadai, mu kuma abin da ma ba mu aikata ba, abin da ma kai kanka ka san ba mu da alaka da shi, bai da alaka da mu, ka zo kana ƙoƙarin ka liƙa mana irin waɗannan abubuwa? Kamar yadda za mu zo nan gaba za ku ji 'yan uwa musulmi, waɗannan mutane gashi sun aikata duk abin da suka aikata, gashi sun faɗi duk abin da suka faɗa na waɗannan maganganu na ta'addanci, maganganu na zub da jini, maganganu na tada zaune tsaye, maganganu waɗanda suke maganganu ne na khawarij, cike suke da usulul khawarij. Amma duk da haka Yahaya Tudun Wada ya sama musu uzuri na cewa al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. To da kuma Yahaya Tudun Wada ya zo kan ƴan uwa salafiyina, sai kuma gashi yana liƙa musu abin da ya san ba su aikata ba, sai yake cewa yana sa ran ma nan gaba za su aikata abin da ƴan uwa salafiyyi din ba su aikata ba, yace a'a, yana kyauta zaton za su aikata nan gaba. Nan kuma ga waɗannan 'yan ta'adda, waɗannan malamai da suka yi maganganu na ta'addanci, ya sama musu uzurin cewa al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. 'Yan uwa salafiyina kuma yana cewa abinda ba su aikata ba, ya ce nan gaba yana sa rai za su aikata. To kaga 'yan uwa musulmi, ko wannan kadai ya isa ya tabbatar da cewa wannan bawan Allah wato masoyin zuciya ne, kuma akwai abin da ya sa shi yake waɗannan bayanai, amma ba bayanai ne da ake yin su don kare gaskiya ko kuma don neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba. ‘Yan uwa musulmi, Yahaya Tudun Wada ya sake cewa ƙila sun yi ne cikin fushi.
Wato kila sun yi ne cikin fushi, wanda ya magana cikin fushi yana da uzuri, ko ba ka ba?
Yahaya Tudun Wada ya ce ƙila sun yi ne cikin fushi, wanda ya yi magana cikin fushi yana da uzuri, ko ba haka ba?
Annabi Musa alaihi salam ya jefar da attaura cikin fushi.
Annabi Musa alaihi salam ya jefar da attaura cikin fushi. Yace Yahaya ya ci gaba da cewa lokacin nan ya fita hayyacinsa.
Lokacin nan ya fita hayyacinsa. A lokacin da ya fushi shi ba ainihin mukallaf ba ne.
A lokacin da ya yi fushi shi ba ainihin mukallaf ba ne. To Yahaya Tudun Wada, in dai mutumin da ya yi fushi ba mukallaf ba ne, kuma kana cewa yiwuwar ko me yiwuwar sun yi fushi, to Yahaya Tudun Wada ya kamata ka shigar da mu baki ɗaya cikin wannan ka'ida, ka shigar da 'yan Boko Haram cikin wannan ka'idar, kai musu uzurin cewa sun yi maganganun da sun sai bindigogi cikin fushi, sun yaƙi sojoji da 'yan sanda cikin fushi, su ma ka ba su uzuri. Sannan mu ma da muka ce sayan bindigogi da tura 'yan daba su saro kan wani cikin dare, da yaban Usama ibn Ladin, da yaban Tanzimul Qa'ida, da muka ce duk wannan kuskure ne, idan maganar mu kuskure ce a wajenka, to mu ma ka nema mana uzurin cewa mai yiwuwa mun yi hakan ne cikin fushi. ‘Yan uwa musulmi, abun mamaki, abun al'ajabi, bari ku ji abin da Yahaya Tudun Wada kuma yake faɗa game da ‘yan uwa salafiyi na cikin abin da ba su aikata ba, kuma ya san ba su da alaƙa da wannan abu. ‘Yan uwa musulmi, Yahaya Tudun Wada yake cewa bid'antar da wanda yake neman rahama ga misalin Abu Hanifa. In ka ce Abu Hanifa rahimahullah, wato Yahaya yana ƙoƙarin ya karanto sifatul haddadiyya, yana so ya yi magana game da 'yan haddadiyya, duk da cewa 'yan haddadiyyan bai san su ba, bai san aƙidar haddadiyancin ba, bai yi gumurzu da su ba, bai taɓa yi musu raddi ba, bai taɓa yin ido biyu da 'yan haddadiyya ya yi musu raddi ba. Wai mu da muke magana kan 'yan Saroriya, muke magana kan 'yan Almuntada, muke magana kan mutanen Usama ibn Ladin, wai mu ne 'yan haddadiyya. Wai magana kan Usama ibn Ladin ko mutanen Usama ibn Ladin da magana kan mutanen Almuntada ta Muhammad ibn Saror Zainul Abidin, magana kan waɗannan ƙungiyoyi na khawarijawa na wannan lokaci, na wannan zamani, wai shine haddadiyanci a wajen wannan baki dahumi.
Wannan bakin baki dahumi da ake kira Yahaya Tudun Wada yana ganin magana kan mutanen Usama ibn Ladin da malaman da suka yada Usama ibn Ladin a arewacin Najeriya, wai wannan shine haddadiyanci. Wannan shine haddadiyanci, shine yake ta ƙoƙarin ya liƙa ita wannan aƙida ta haddadiyanci ga ƴan uwa salafiyina. Ƴan uwa musulmi, za mu bayani nan gaba kaɗan yanda al'amura za su fito fili yanda ya kamata, cewa mu malamanmu da muke karatu a gabansu, duniya ta ba da shaidar cewa su suka fi kowa faɗa da haddadiyanci. Babban malaminmu, Malam Sheikh Muhammad Ibn Sa'id Raslan, malamina ne har yanzu, kuma malamin Dr. Kabiru Lawan Garba ne. Dr. Kabiru Lawan Garba shi ma ya yi karatu gaban Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Duniya ta ba da shaidar cewa babu wanda ya yaƙi aƙidar haddadiyanci a yanzu wannan zamani kamar Sheikh Muhammad Ibn Sa'id Raslan, idan ka ɗauke Sheikh Rabi' Ibn Hadi Al-Madkhali. Tare da haka, wai mu ɗaliban Sheikh Raslan, wai mu ne wai ake ce da mu 'yan haddadiya. Mu da muka yi karatu gaban malamin da ya fi kowa faɗa da 'yan haddadiya, wai mu ne wannan bawan Allah na Tudun Wada, wannan bawan Allah da yake yashi a arewacin Najeriya, a garin Kaduna, a unguwar Tudun Wada. Wai wannan bawan Allah shine har ya zo ya san abin da ake kira haddadiya, har yake kiran wai mu ne haddadiya. To yan musulmi, bari ku ji, bari dai mu karanta wannan maganar, kada in yi gaggawa. Yahya Tudun Wada yake cewa,
Yawa, bid'antar da wanda yake neman rahama ga misalin Abu Hanifa.
Bid'antar da wanda yake neman rahama ga misalin Abu Hanifa. In ka ce Abu Hanifa rahimahullah,
In ka ce Abu Hanifa rahimahullah, sai su bid'antar da kai.
Sai su bid'antar da kai. Yana magana game da wannan risala da Sheikh Rabi ya rubuta wacce ta shafi siffofin haddadiyya. Kuma zan yi bayani nan gaba, 'yan uwa musulmi, cewa ni ɗin nan da nake magana na zauna kusan wata 10 a wata ƙasa cikin ƙasashen Afirka ɗin nan, babu abin da muke fama da shi, ba abin da nake faɗa da shi in ba haddadiyya ba. Kai, ba ma haddadiyar na asali ba, wasu matasa ne da suke kama da haddadiyar, wata 10, wata 10 su nake waraddi a cikin wasu ƙasashe na Afirka ɗin nan. Amma tare da haka, wannan bakin baki dahumi da bai ma san me ake kira haddadiyar ba, bai ma san suwaye yan haddadiyar ba, yana ƙoƙarin ya liƙa wannan suna ga waɗanda ba su da alaƙa da sunan, ga waɗanda sun fi shi sanin ma me ake kira haddadiya, kuma sun fi shi faɗa da yan haddadiya ɗin. Yan uwa musulmi, Yahya Tudun Wada ya ci gaba da cewa,
Sai su bid'antar da kai.
Sai su bid'antar da kai. Wato in ka ce Abu Hanifa rahimahullah, wai sai su bid'antar da kai. Yan haddadiya kenan. Kwarai da gaske, kayi gaskiya Yahaya Tudun Wada, haka yan haddadiya suke. Idan aka ce Abu Hanifa rahimahullah, yan haddadiya ba sa yadda a nemi rahama ga Abu Hanifa, ba sa yadda da wannan. Yahaya ya ce ina fatan an gane wannan. To ina kyauta zaton waɗannan bayan Allah nan gaba za su fada cikin wannan abu.
To ina kyauta zaton wa'annan bayan Allah nan gaba za su fada cikin wannan abun.
To ku duba ku ga ƴan uwa musulmi, ku duba ku ga wannan tufka da warwara. Ƴan uwa musulmi, ku duba ku ga wannan bakar wato gaba, ku duba ku ga wannan bakar gaba da shi wannan bakin bakidahumi, bakin bagidaje da ake kira Yahaya Tudun Wada ya dora wa ahlus sunna. Ku duba ku ga yanda ya ɗauka rantsana ya ɗora wa ƴan uwa salafiyina. Domin gashi a can fa malaman saroriya, manya-manyan rikakkun malaman ƴan almuntada fa yana nema musu uzurin cewa wai mai yiwuwa abin da suka yi duka sun yi shi ne cikin fushi. To da ya zo kan ƴan salafiyina kuma sai yake cewa,
To ina kyauta zaton wa'annan bayan Allah nan gaba za su fada cikin wannan abun.
To ina kyauta zaton wayannan bayan Allah nan gaba za su fada cikin wannan abu. Wato nan Yahaya Tudun Wada yana ba da shaidar cewa ƴan uwan da yake jifa da sunan haddadiya ba sa tattare da ita wannan siffa. Domin duk ƴan uwa musulmi sun saurari bayanan da aka yi game da Malam Ja'far da kuma Malam Albani Zaria. An yi bayanai kuma an faɗi kurakuransu, an faɗakar da ƴan uwa musulmi game da waɗannan kurakurai, kuma an yi musu addu'a ta alkhairi, an roƙi Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. To ya tabbata a nan in yayi ƙarya Ya ce wato salafiyina a arewacin Najeriya suna da wannan sufa, to ya tabbata ko jakin unguwar Tudun Wada ba zai gasgata abin da ya faɗa ba. To sai yake cewa to ina kyauta zaton waɗannan bayan Allah nan gaba za su faɗa cikin wannan abu. Yahaya Tudun Wada, waɗancan 'yan Saroriya kana cewa kana kyauta zaton mai yiwuwar abin da suka yi sun yi ne cikin fushi, don haka a nema musu uzuri. Al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. Wato gashi fa sun aikata laifukan, gashi an kawo maganganun su daga bakin su, amma Yahya Tudun Wada ya ce al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. To nan kuma abin da ma 'yan uwan ba su aikata ba, abin da ma 'yan uwan salafiyin ba su aikata ba, amma ya ce wai yana kyauta zaton nan gaba za su aikata. To ni dai ban taɓa ganin son zuciya da zalunci da ƙarfa-ƙarfa da rashin adalci da rashin tsoron Allah irin abin da ya fito daga wannan bawan Allah da ake kira Yahaya Tudun Wada. A ‘yan uwa musulmi, Yahaya Tudun Wada ya ci gaba da cewa to ina kyauta zaton waɗannan bayin Allah nan gaba za su faɗa cikin wannan abu saboda sun kama hanya.
To ina kyauta zaton waɗannan bayin Allah nan gaba za su faɗa cikin wannan abun saboda sun kama hanya.
A'a, ba ma zancen a kama hanya ba, waɗancan malamai da kake ba wa uzurin cewa sun yi ne cikin matsanancin fushi, ai ba ma kama hanya suka yi ba. Su waɗancan malamai ai sun kai har tasha ma, sun isa, sun kai, babu wata aƙida ta khawarijawa wacce bata fito daga bakin su ba. Amma kace kana ba su uzurin cewa sun yi ne cikin matsanancin fushi, amma mu kuma kace mun kama hanya. Mun kama hanya, meye kama hanyar? Wato mun yi magana kan malaman Almuntada, mun yi magana kan malamai mutanen Usama ibn Ladin, mun yi magana kan malaman Saroriya. Wannan shine wai kama hanya. Ka Yahaya, babu adalci cikin maganganunka kuma ba tsoron Allah cikin su.
Nan gaba ina jin in an kira malaman sunna
Yace nan gaba ina jin in an kira malaman sunna
da suka fada cikin wani kuskure, to za su iya buɗe baki su ce kada a nema musu rahama.
Da suka fada cikin wani kuskure, to za su iya buɗe baki su ce kada a nema musu rahama. ‘Yan uwa musulmi, yake cewa nan gaba Yahaya Tudun Wada shi ma yana ba da shaidar cewa babu ita wannan siffa tattare da waɗanda yake jifa da sunan.
Nan gaba ina jin in an kira malaman sunna.
Yace nan gaba ina jin in an kira malaman sunna, to bari ku gane me Yahaya yake nufi da malaman sunna. Malaman sunna fa wai baya nufin irin malaman sunna da aka sani da kira zuwa ga tafarki na salafiyya, baya nufin wai su Sheikh Rabi, su Sheikh Ubaidul Jabiri, su Sheikh Ahmad ibn Yahya Najmi, su Sheikh Salih Al-Fawzan, su Sheikh Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali, baya nufin irin waɗannan malamai fa, su Sheikh Muhammad ibn Sa'id Raslan, su Sheikh Muhammad ibn Ali Al-Farkus ko Farkus, ba su yake nufi ba. Ba su yake nufi ba. Wai malaman sunna a wajensa su ne waɗannan malamai ‘'yan Almuntada, malamai mutanen Usama ibn Ladin ɗinnan, malaman Saroriya, wai su ne malaman sunna. Idan ya ce malaman sunna, kada ku ɗauka wai yana nufin malaman sunna na ainihi na gaskiya. A'a, yana nufin waɗannan malamai ‘'yan Almuntada, mutanen Usama ibn Ladin. Ya ce saboda sun kama hanya, nan gaba ina jin in an kira malaman sunna da suka fada cikin wani kuskure, to za su iya buɗe baki su ce kada a nema musu rahama. Yahya Tudun Wada, in dai tausayinka ya kai waɗannan mutane da suka fito da waɗannan ginshiƙai na khawarijanci a bakinsu, in dai ka kai matakin da zaka nema musu uzurin cewa sun yi cikin fushi, to me yasa waɗannan ƴan uwa salafiyina da suke kan da'awa ta salafiyya ba za ka kyautata musu zato ba? Abin da ma ba su aikata ba, bare ma mu ce wai ka nema musu uzuri. A'a, abin da ba su aikata ba ma kake karfa karfa, ƙarfi da yaji sai ka siffanta su da abin da ma ba sa tare da shi. To akwai rashin adalci, ƴan uwa musulmi, akwai rashin adalci da rashin jin tsoron Allah da ya kai wannan mataki da wannan bakin baki dahumi ya kai. Ƴan uwa musulmi, mu je abu na gaba. Abu na gaba, yan uwa musulmi, shine Yahaya Tudun Wada yayi ƙarya, ya fito yayi ƙarya rana tsaka ga ƴan uwa salafiyina, kuma ya jingina musu abin da bai iya kawo maganar daga bakin su ba.
‘Yan uwa musulmi, Yahaya Tudun Wada yake cewa,
An gane ko? Su a wajen su in an samu wani malami wanda ya auka cikin biɗa, kamar yadda makaranta jiya, duk malamin da ya faɗa cikin biɗa dan biɗa ne shi.
Su a wajensu in an samu wani malami wanda ya auka cikin biɗa, kamar yadda muka karanta jiya, duk malamin da ya faɗa cikin biɗa dan biɗa ne shi. Yahaya Tudun Wada, ka faɗi wannan magana kana jifan ‘'yan uwa salafiyina da ita, cewa wai su a wajensu duk wanda ya faɗa cikin biɗa to dan biɗa ne shi. Yahaya Tudun Wada ya ce an fahimci wannan ai.
An fahimci wannan ai. Su ba su yarda da ka'idar nan ta salafiya ba cewa walaysa kullu man waqa'a fil biɗa waqa'atil biɗa alayhi.
An fahimci wannan ai, su ba su yadda da ka'idar nan ta salafiyya ba cewa walaysa kullu man waqa'a fil biɗa waqa'atil bid'atu alayhi.
Wato ba wai duk mutumin da ya faɗa cikin biɗa bane biɗa ta faɗa masa. Su a wajen su idan malami har ya faɗa cikin biɗa to shi dan biɗa ne.
Yace su ba su yadda da wannan ka'idar ba cewa wai ba duk wanda ya faɗa cikin biɗa bane kuma biɗa za ta faɗa kansa. Yahaya yace to ba wai duk mutumin da ya faɗa cikin biɗa bane biɗa ta faɗa masa. Su a wajensu idan malami har ya faɗa cikin biɗa to dan biɗa ne. Yahaya Tudun Wada, kayi wannan magana kuma baka iya kawo ta daga bakin ɗaya daga cikin waɗannan du'at ‘'yan uwa salafiyina da kake wa waɗannan mummunan zargi ba, baka iya kawo maganar daga bakinsu ba. Yahaya Tudun Wada, mutane suna gani ba mai maka raddi sai mun kawo abin da ka faɗa. Ba ma cewa ka ce kaza sai mun kawo maganarka da sautin bakinka. Yahaya Tudun Wada, wa za ka iya kawo wannan maganar daga bakinsa? Wane ne cikin ‘'yan uwa salafiyina ya taɓa buɗe baki ya ce duk malamin da ya faɗa cikin bida'a to ɗan bida'a ne? Wane ne ya ce shi bai yadda da ka'idar cewa laisa kullu man waqa'a fil bid'a waqa'atil bid'atu alai, ba duk wanda ya faɗa cikin bida'a ne za a yi masa hukunci da bida'a ba? Wane ne cikin waɗanda kake jifan su da cewa su ‘'yan haddadiya ne? Wane ne daga cikinsu ya faɗi wannan magana? Yahaya Tudun Wada, ya aka kake ƙarya? Yahaya Tudun Wada, ana buƙatar ka kawo sautin maganarsu, ka kawo maganar wani daga cikin waɗanda kake jifa da wannan magana, ka kawo sautinsu yadda su ma suke kawo sautin maganarka, ka kawo sautin maganarsu cewa sun faɗi wannan magana kuma sun ce duk malamin da ya faɗa cikin bida'a to ɗan bida'a ne, kuma sun ce ba su yadda da ka'idar da malamai suka ce laisa kullu man waqa'a fil bid'ah waqa'atil bid'atu alaihi ba. Yahaya Tudun Wada, ya akai kake wa mutane ƙarya? Baka san cewa wannan yana daga cikin sufofin munafukai ba? Kama inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace idza khasama fajar. Daga cikin sufofin munafukai idan yayi husuma, idan ya samu saɓani da mutane sai yayi fajirci. Idan ya samu saɓani tsakaninsa da wani sai ya faɗa cikin fajirci ta hanyar ƙarya da ƙage da faɗin abin da bai da hujja a kai. Yahya Tudun Wada, ana bin ka bashin dalili, ka kawo wannan magana da ka faɗa daga bakin waɗannan ‘'yan uwa da kake jifansu da sunan cewa su ‘'yan haddadiya ne. Ina suka faɗi wannan magana? A ina ne ɗaya daga cikinsu ya ce duk malamin da ya faɗa cikin bida'a to ɗan bida'a ne kai tsaye? Ina suka faɗi wannan magana? Sai dai ‘yan uwa musulmi, ni fa kyakkyawan zaton da nake yi, shi wannan Yahaya Tudun Wada ɗin, wannan ka'idar da yake faɗa ta cewa wai malamai sun ce walaysa kullu man waqa'a fil biɗa waqa'atil bid'atu alai, ina kyauta zaton Yahaya bai fahimci ka'idar ba. Kama baya bambance wannan magana ta malamai da kuma cewa kullu man waqa'a fil biɗa la taqa'ul bid'atu alai. Yahaya Tudun Wada, zaka iya bambancewa tsakanin waɗannan jumloli guda biyu? Jumla ta farko, walaysa kullu man waqa'a fil biɗa waqa'atul bid'atu alai. Wannan magana ce mai inganci, daidai ne, haka malamai suka faɗa. To amma kai yanda fahimtar ka take nunawa, kama cewa kake yi kullu man waqa'a fi biɗa la taqa'ul bid'atu alai. Dole Yahaya ka bambance tsakanin waɗannan jumloli guda biyu. Malamai da suka ce walaysa kullu man waqa'a fil biɗa waqa'atul bid'atu alai, abinda suke nufi shine Wato ba duk wanda ya fada cikin bid'a ne za a ce dan bid'a ba ne. Wato akwai wanda zai fada cikin bid'ar kenan a ce dan bid'a ne, amma ba duka ba, ba duka ba, ba dukkanin malaman da suke fadawa cikin bid'a ake musu hukunci da bid'a ba. Amma kai Yahaya, abin da kake fahimta shine kama kana cewa kullu man waqa'a fi bid'a la taqa'ul bid'atu alai. Ina kyauta zaton kai haka kake fahimtar ka'idar, cewa duk wanda ya fada cikin bid'a to bid'a ba ta fadawa kansa. Kama haka Yahaya Tudun Wada ya fahimci abin, haka ya fahimci abin, haka al'amura suke nunawa. Domin shi yana ganin cewa suwa ne ‘'yan Saroriya ne, suwa ne ‘'yan Almuntada ne, suwa ne ‘'yan Usama ibn Ladin ne, yana ganin hakan ya ci karo da ita waccan ka'ida ta malamai. To wannan yake nuna cewa Yahaya Tudun Wada bai fahimci ka'idar ba. Shi yadda ya fahimce ta shine kullu man waqa'a fi biɗa la taqa'ul bid'atu alai. Wannan baki da humi haka ya fahimci abin. Wato duk wanda ya fada cikin biɗa to biɗa ba ta faɗawa kansa. Wato bid'ar ba ta faɗawa kan kowa ma gaba ɗaya kawai. Shine shi abin da shi wannan bawan Allah ya fahimta. Ka ƴan uwa musulmi, bari ku ji wasu maganganu na Yahaya ɗin nan masu ban al'ajabi, masu ban mamaki. Yahaya Tudun Wada bai tsaya iya nan ba, da ya zo yana magana game da wannan malami na jihar Kaduna, wannan malami na salafiyya, wannan malami da yake kan tafarki na ahlus sunna, wannan malami da ake kira da suna Dr. Kabiru Lawan Garba, wannan malami na hadisi da yake kira zuwa ga tafarkin magabata a nan jihar Kaduna, arewacin Najeriya. Bari ku ji yanda Yahaya Tudun Wada yayi dirar mikiya akan wannan malami da ya zo yana magana kansa, tare da cewa kada ku manta cewa da ya zo magana kan malaman Saroriya, malaman yan Almuntada, malamai mutanen Usama ibn Ladin, kun ji dai yanda ya ba su uzuri. Kun ji dai yanda ya ba su uzurin cewa duk abin da suka yi sun yi shi ne cikin fushi. Duk abin da suka yi sun yi shi ne cikin fushi. Da suka ce la sam'a wa la ta'a illa lil abrar min al wula, da suka ce ba a biyayya sai ga shugabannin da suka kasance masu adalci, Yahaya ya ce cikin fushi ne. Da suka ce a yi jagoranci, a yi jihadi ba tare da izinin shugabanni ba, nan ma cikin fushi ne, in ji Yahaya Tudun Wada. Da suka ce ya halatta mutum ya ɗau hukunci a hannunsa, ya tura 'yan daba su je su yanko kan wani cikin shugabanni ko 'yan siyasa, nan ma Yahaya ya ba su uzurin cewa cikin fushi ne. Da suka ce a sai makamai, wanda bai da bindiga ya mallaka, a yi jihadi, a yaƙi sojoji da 'yan sanda, a yaƙi security, kama yadda Albanin Zaria ya rantse da Allah ya ce ya shirya zai yaƙi security na Najeriya, nan ma dai Yahaya ya ce cikin fushi ne. Yahaya Tudun Wada duk ya ce waɗannan abubuwa cikin fushi ne. Zagin shugabanni da tsinewa shugabanni da yi musu mummunar addu'a, nan ma cikin fushi ne. Hargitsa al'umma, ziga wawaye da ingiza mutane a yi bala'i, a zaman lafiya ya ƙare, nan ma Yahaya ya ga wannan ma shi ma cikin fushi ne. Cewa kangarewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke magana game da yi wa shugabanni biyayya, wannan ma cikin fushi ne. Ajiye ayoyi a guraben da ba nasu ba, da fassara hadisai fassara da magabata ba su yi wa waɗannan hadisai wannan fassara ba, nan ma cikin fushi ne. Iza wutar wato ƙabilanci da kuma ɓangaranci tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, nan ma cikin fushi ne. Yaban Usama ibn Ladin shi ma cikin fushi ne. Yaban Tanzimul Qa'ida shi ma cikin fushi ne. Yaban zanga-zanga nan ma duk cikin fushi ne. Duk waɗannan abubuwa da suka faɗa suka fito daga bakinsu duk cikin fushi ne. Amma da ya zo kan Dr. Kabiru Lawan Garba, tare da cewa bai iya kama shi da wani laifi ko guda ɗaya ba, bai iya kama Dr. Kabiru Lawan Garba da wani laifi ko guda ɗaya da yake nuna cewa Dr. Kabiru Lawan Garba ya saba wa usul manhaji ahli sunna, bai iya kawo wannan ba, bai iya kawo wannan ba, sai ƙarya da ƙage da liƙa masa abin da shi kansa ya san ƙarya yake yi. To.
Tare da haka kuma bari ku ga irin dirar mikiyar da ya yi wa Dr. Kabiru Lawan Garba, tare da cewa waɗancan mutane da suka faɗi waɗancan maganganu duk ya ba su uzurin cewa cikin matsanancin fushi ne, amma da ya zo kan Dr. Kabiru Lawan Garba, malami na salafiya, malami mai da'awa ingantacciya, bari ku ji irin wato dirar mikiya da ya masa. ‘Yan uwa musulmi, kafin mu ji maganar Yahaya Tudun Wada, bari mu ɗan yi bayani a taƙaice abin da ya shafi karatun shi wannan malami da ake kira da suna Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba. Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba, ‘yan uwa musulmi, ya yi karatu a wajen Najeriya, ya fita daga ƙasar Najeriya, ya shiga ƙasashe na duniya daban-daban, ya haɗu da malamai ƙwararru waɗanda suka san manhaji na ahlus sunna, kuma duniya ta yi musu shaida da wannan. Malaman da suke da littattafai da suka wallafa waɗanda ake karantar da su a sassa na duniya daban-daban. ‘Yan uwa musulmi, na farko dai abin da ya shafi wato karatu na zamani, Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba yana da wato shahadat, yana da wato certificate, har ya kai yana da certificate na PhD a Kulliyatul Hadith a wannan jami'a da ake kira da suna Jami'atul Madina Al'alamiyya ta ƙasar Malaysia kenan. Da farko dai shi Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba yana da shahada ta magister, wacce ake cewa masters kenan, a Kulliyatu Ulumil Hadith a wannan jami'a da ake kira da suna Jami'atul Madina Al'alamiyya ta ƙasar Malaysia. Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba ya rubuta bahasin da ya samu wannan magister da shi, ko ya samu wannan masters da shi, wanda aka yi wa unwani da cewa Manhaju Yahya ibn Ma'in fil Jarh wa Ta'dil. Da wannan headline da shine shi Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba yayi bahasinsa, wanda ya samu wannan certificate na master ko kuma na magister. Sannan ya samu doktora ɗinsa a dai wannan jami'a da ake kira da suna Jami'atu Al-Madina Al-Alamiyya ta ƙasar Malaysia, wanda ya yi bahasi akan abin da ya shafi ta'aqubat Ibn Hajar wal Biqa'i ala al-Hafiz al-Iraqi fi kitabaihi at-Tabsiratu wat Tadhkira, da kuma littafi na biyu wanda shine at-Taqyid wal Idah jam'an wa dirasatan. Akan wannan bahasi Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba yayi aikinsa, yayi bahasinsa na diktora. Sannan ƙasashe daban-daban ya je, garuruwa daban-daban don neman ilimi wajen malamai ahlus sunna. Ya je ƙasar Yaman, ya yi karatu a wajen malamai daban-daban a wannan ƙasa. Ya yi karatu na ilimin nahawu a wajen wannan malami da ake kira Abu Malik Al-Mahzari, mai littafin Al-Mumti fi Sharh Al-Ajrumiyya. Ya yi karatun ilimin hadisi a wajen wannan malami da ake kira da suna Al-Sheikh Abu Qais Al-Libi da kuma Al-Sheikh Ali Razihi, cikin malamai da suka yi karatu wajen Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i. Sannan ya yi karatu cikin littattafan aƙida wajen Sheikh Yasin Al-Adani, cikin malaman da suka yi karatu wajen Sheikh Muqbil kenan. Hakanan ya yi karatu a hannun Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Al-Wassabi, wannan babban malami na ƙasar Yaman, babban malami na cikin malamai ahlus sunna. Hakanan Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba ya yi karatu a hannun Sheikh Muhammad Al-Imam, kama yadda ya yi karatu a wajen Sheikh Ma'mar Al-Maqdisi. A ƙasar Misra kuma ya yi karatu wajen Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. A Saudiya kuma ya yi karatu wajen Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad da kuma Sheikh Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali. Duk waɗannan malamai a Dr. Muhammad Kabiru Lawan Garba ya gansu ido da ido, kuma ya fa'idansa da su, kuma ya zauna gaba gare su. To amma tare da haka, ‘yan uwa musulmi, bari ku ji irin wato dirar mikiya da shi Yahaya Tudun Wada yayi wa shi wannan malami. ‘Yan uwa musulmi, Yahaya Tudun Wada yake cewa:
Sannan Kabiru Garba, wallahi tallahi da zan fi so a barka ka yi wannan muhazara, ka yi muhazara, ka yi wa Yahaya as-Salafi raddi.
Sannan Kabiru Garba, wallahi tallahi da zan fi so a barka ka yi wannan muhadara, ka yi muhadara, ka yi wa Yahya as-Salafi raddi.
Wallahi da kayi wannan muhadara, kayi wa as-salafi raddi, eh eh to wallahi tallahi da kaga ainihin sojojin salafiya.
Wallahi da kayi wannan muhadara, kayi wa as-salafi raddi, to wallahi tallahi da kaga sojojin salafiya. To yan uwa musulmi, wannan wawa, wannan wato gabotari, wannan bakin baki dahumi, shi wai da an masa raddi to za a ga sojojin salafiya. Wato kawai da an masa raddi to shikenan, akwai waɗanda ya tanada, akwai waɗanda ya tanada cikin wasu matasa marasa kunya, masu zagin masu mutunci da kuma taɓa mutuncin masu mutunci, ya tanade su. Wato da an masa raddi to sai su tashi su ba da amsa. Yake cewa to wallahi tallahi da kaga sojojin salafiya. Yahya Tudun Wada, ai ba da zarar an maka raddi sai sojojin salafiya su taso su wa mutum raddi ba. A'a, ba haka abin ya kamata ya kasance ba. Yahya Tudun Wada, idan aka yi maka raddi sai ka fara saurara tukunna. Ka fara saurara, idan ka tarar abin da aka faɗa daidai ne, abin da aka faɗa daidai ne, maganganun da aka faɗa haka suke, cewa lallai kayi kuskure a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, to shikenan sai ka karɓa abin da aka gaya maka idan gaskiya ne. Abin da aka faɗa idan gaskiya ne, wajibi ne akan ka ka karɓa abin da aka faɗa inda gaskiya aka faɗa. Amma ba wai da zarar an maka raddi to shikenan to sai sojojin salafiya su taso ba. Abin da yake nufi da sojojin salafiya su ne wasu yara tsagera da ya tanada, waɗanda yake ba su wato dama su faɗi maganganu na ɓatanci ga waɗannan malamai na salafiya da suke arewacin Najeriya. ‘Yan uwa musulmi, Dr. abin nan yake cewa shi wannan Yahya Tudun Wada kenan.
Wallahi sojojin salafiya wato za su yi aron gama da kai, yanda za su yi wasan kura da kai. Wallahi ruwa ba tsaron kwando ba ne.
Ya ce wato da za su yi aron gama da kai, wanda za su yi wasan kura da kai, wallahi ruwa ba sa'an kwando ba ne. ‘Yan uwa musulmi, yake cewa to wallahi tallahi da kaga sojojin salafiya, wallahi sojojin salafiya wato za su yi aron gama da kai, yadda za su yi wasan kura da kai, wallahi ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzirin.
Yake cewa inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzirin. To ni dai wannan ban sani ba, gaskiya ba aya bace cikin littafin Allah subhanahu wataala. Babu wata aya da take cewa inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahu almunzirin. Ayar ma bai iya karantawa ba, ya karanto ayar kuskure, ba munzirina ba ne, munzarina ne. Sannan ba inna idza nazalna bi sahati qaumin ba ne, ba haka ayar tace ba. Ayar tana cewa wato afa bi azabina yasta'jilun fa idza nazala bi sahatihim fasa'a sabahul munzirin. Yan uwa musulmi, za mu dora cikin kashi na uku insha Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.